Bismillahirrahmanirrahim. ‘Yar sadaka, babi na 14. Kafin ya ƙarasa ya ji muryar Najila tana cewa, "Lala lala, malaminmu ya ce babu kyau ƙarya." Zare mata ido ya Momi ta yi saurin cewa, "Ka ga daina zare mata ido, ta faɗi gaskiya. Na san dukan ta kai kana so ta tafi." Da sauri Najila ta ce, "Ba duka na yi ba. Dama bakina da nasa ya haɗa yana." Sabida firgici da kunya gami da tashin hankali, Mashkur ya yi saurin bige mata baki. Tafi Anty Latifa ta fara tana kallon Momi. Dadi kam kunya ce ta kama shi, har ya rasa inda zai sa kanshi. Kasa magana Dadi ya yi don ba zai iya ba daidai wannan lokacin, don haka ya shige ɗakinsa yana murmushi ba tare da kowa ya gan shi ba. Momi ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Kai Mashkur, ka bani amsa mana, ka yi shiru kana kallo na." Da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Momi, na fa gaya miki faɗuwa ta yi." "Ƙarya kake wallahi, idan za ka faɗi gaskiya ka faɗa," cewar Anty Latifa. "Kin ga Latifa, rabu da shi, ke dan ubanki zo nan," Momi ta faɗa tana kallon Najila. Ƙin zuwa ta yi ta zuba wa Mashkur ido, shi ko ya dalla mata harara tare da yi mata kallon zan kama ki. "Wai ba magana nake yi miki ba, kin tsare ni da ido, shegiya mayya, me kika yi wa ɗana?" Kunya ce ta kama Mashkur, don haka ya kau da kai yana cewa, "Haba Momi, me wannan yarinyar za ta yi min? Ka rufe min baki, ni na san ba lafiya gare ka ba Mashkur." "Yo in ba mara lafiya ba ya ma za ka haɗa baki da wannan?" Ta faɗa tana nuna Najila. Fakar idon Momi Najila ta yi ta ɗan murguɗa mata baki, sai dai a duk abin da take a kan idon Mashkur. Nan ya ƙara ƙulewa tare da ɗaukar alwashin koya mata hankali a duk lokacin da ta sake suka keɓe wuri ɗaya. "Wai ba ka ji na?" Cike da kunya ya ce, "Momi, ke ma kin san ba haka ba ne." "To yaya ne ubana? Na ga dai a gabanka ta faɗa." Hannu Momi ta sa ta janyo Najila tare da zuba mata rankwashi. Ta ce, "Ba tambayar ki nake yi ba, ki ba ni amsa mana, kin yi shiru, ke ma kina kallo na." Cike da tsoro Najila ta fara magana, bakinta na rawa. "Mm dama." Mashkur ya yi saurin bige mata baki ta hanyar hana ta magana da ido tare da ƙiƙƙifta mata su. "Yi wa mutane shiru, ko kai da na tambaye ka ka bani amsa da za ka hana ta magana." "Ina jin ki," Momi ta faɗa tana kallon Najila. "Dama me?" Buɗe baki Najila ta yi tana son yin bayani Mashkur ya ce, "Yi wa mutane shiru." Bakin Najila gaba ta ce, "To ba tambaya na ta yi ba, kuma na ga ba ka ce kar na faɗa ba. Idan an tambaya cewa kai na ce ba na son zama a gida." Bai bari ta ƙarasa ba ya saki tari mai rikitarwa. Shiru Najila ta yi tana cewa, "Sannu kaɗo." Momi kuwa haushi ya ishe ta, ganin yacce suka sa ta a gaba suna ja mata rai. Sai da Najila ta ga Mashkur ya yi shiru ya daina tarin ta ce, "To Momi, in gaya?" "Eh, gaya min." "Dama shi ne ya." Mashkur ya yi saurin katse ta. "Wallahi idan na ji kin ƙara cewa uffam a nan sai na yi maganin ki." Kama bakinta Najila ta yi tana ba shi haƙuri. "Fita a nan kafin in saɓa miki, shashasha mara wayo kawai." Da gudu Najila ta fita waje ta zauna tana karkarwa sabida tsabar firgitar da ta yi. Tana fita Mashkur ya yi shiru tare da miƙewa tsaye. Zuciyarsa na bugawa da ƙarfin gaske sabida tsabar ɓacin rai. Nan take gumi ya shiga karyo masa ta ko'ina a jikinsa. Iskar ya furzar cike da jin kunyar Momi ya fara satar kallonta. "Dole ka riƙa kallona da gefen ido, don wannan abin kunyar da kai ba ƙarami ba ne. Auta, kana ko da hankali? A ce duk matan garin nan ka rasa wanda za ta yi tarayya da ita sai wannan, wallahi ka ba ni kunya." Gaba ɗaya ya rasa inda zai sa kansa, ya rasa mai yasa Momi take yi masa haka. Na ga dai matata ce, ko ma me na yi ba laifi na aikata ba, ya faɗa cikin zuciyarsa, amma take yi masa haka a kan Najila. Suna cikin haka Dadi ya fito sabida jin an fara kiran sallah. Yana fitowa ya gansu sun yi cirko-cirko da su, kowannensu ɗauke da tashin hankali, musamman shi Mashkur da kunya ta gama lulluɓe shi. Nannauyar ajiyar zuciya Dadi ya sauke yana kallon Mashkur, ya ce, "Kai baka ji ana kiran sallah ba, ka zauna kana lugudan leɓe." Dadi kamar ya san hanyar guduwa Mashkur yake nema, nan ya yi saurin ɗaukar wayarsa ya sa a aljihu, tare da bin bayan Dadi yana sunna kai ƙasa. Turus Dadi ya ganin Najila kwance a ƙofa tana rawar sanyi, duk da ba wani sanyi ake ba. Tana yi ne kawai don Mashkur ya gani ya kuma tausaya mata, sabida tun da take da shi bata taɓa ganin ɓacin ransa irin na yau ba.
Ta tabbata Allah ne kawai zai ƙwace ta. Sosa kai Mashkur ya yi tare da ƙaƙaro murmushin ƙarya yana mata. Ya ce, "Ke kuma me kike yi a nan? Tashi ki shiga ciki. Ni ma yanzu zan dawo sai mu tafi gida." Ya ƙare maganar yana kallon ƙwayar idonta. Dadi na jin abin da ya faɗa ya wuce ya bar shi a wurinta. Kwafa Mashkur ya shi ma ya tafi yana saurin jin har an tada sallah. Har suka idar da sallah suka dawo, Najila tana nan zaune a inda suka bar ta. Momi ko da Anty Latifa haushi da takaici bai bari sun tashi daga inda suke ba. Mashkur na zuwa ya kama hannun Najila ya miƙar da ita tsaye yana cewa, "Duba ki ga yacce kika ɓata jikinki, ko don baki san ciwon wanki ba." Shi dai Dadi bai kula su ba ya shiga ciki yana murmushi, don soyayya yake hangowa, soyayyar Najila a idanun Mashkur. Ya tabbata nan gaba su ma za su ji daɗin zama da ita. Dadi na shiga Mashkur ya kama kunnen Najila da ƙarfin gaske yana murɗawa. "Wayyo, wayyo," Najila ta faɗa tana sa kuka. Dan yatsansa ya ɗora kan lips ɗinta yana cewa, "Idan kika sake na ji kukanki sai kin yaba wa aya zaƙinta. Kuma wallahi kika ƙara magana sai na yanke wannan bakin da baya jin magana." Ya ƙare maganar yana dungurinta. Tuni ta haɗiye kukan tana waiwayen inda za ta ga mai cetonta. "Ki gama juye-juyenki a nan, ba ki da mai ƙwatar ki a hannuna." Sai kuma ya kwafa yana cewa, "Yarinya, sai ma da dare za ki yi bayani. Ba dai ni kika watsa ma ƙasa a ido ba?" Idon Najila tab da hawaye ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi ba zan ƙara ba." "Ki ma ƙara," cewar Mashkur. "Mashkur, kai Mashkur, kana ina ne? Ka fa san sauri nake za ka zaunar da ni a nan. Dadi ganin wannan yarinyar ce, to ko dai ya bi ta a hankali. Tashi mu shiga ciki, saura yanzu ma ki min irin abin da kika yi ɗazu." Ba ta yi magana ba ta tashi suka shiga cikin falon. Dadi ne zaune sai Momi da ke kusa da shi. Anty Latifa na kicin ta je ɗauko wa Momi cup. Kusa da Dadi Mashkur ya zauna, Najila ko ta raɓe a can gefe tana hawaye. Fakar idon kowa Mashkur yayi yana yi wa Najila magana a hankali, yadda ba mai ji sai ita, ya ce, "Ke dukan ki ne ko da za ki sa ni a gaba kina kukan banza? To wallahi ki adana kukanki kafin hawaye su ƙare, lokacin zubar su bai yi ba. Kuma ki matso nan," ya faɗa yana nuna kusa da Momi. Ba musu Najila ta ja jikinta tana matsowa. Momi ta yi wani irin zabura tare da matsawa tana cewa, "Dakata a nan kafin ki goga min ƙarnin shanu. Ke ma ba ki da maraba da su." Kai Dadi ya girgiza yana kallon Momi. Sai dai ba zai iya yi mata faɗa a gaban ɗanta da surukarta ba. Don haka ya canza zancen ta hanyar cewa, "Mashkur, dama abin da ya sa na kira bai wuce magana ɗaya zuwa biyu ba. Abu na farko, ina son sanin inda za ka zauna da wannan yarinya. Za ka kai ta gidanka da na gina ma ko za ka bar ta a wanda kuke ciki? Alabashi idan an yi ɗaurin aurenka da Yasmin sai ka kai ta can, ko kuma a nan gidan za ka zauna da ita?" Kallon Momi Mashkur yayi yana son cewa a sabon gidansa za su zauna, ya ga Momi na yi masa jan kunne a kan hakan, tare da nuna masa cewa a nan kusa da ita za su zauna. Don haka ya yi saurin mai da hankali ga Dadi tare da cewa, "Dadi, ina ga a tambayi Najila tunda ita za ta zauna a koma ina ne, idan ya so bayan ɗaurin auren sai na haɗe su a guri guda, don gaskiya ba na son raba iyalina." "Eh, hakan ya yi kyau," cewar Dadi yana kallon Najila. "Najila," Dadi ya kira sunanta. Tunda Najila ta sauke kai ƙasa bata ƙara ɗagowa ba, sai da ta ji an kira sunanta. "Najila, kin ji tambaya na ko?" Bakinta na rawa ta ce, "I baba, na ji." Ka ji 'yar ƙauyen banza, Dadi ma ba za ta iya kira ba sai wani baba. "To kin baro baba a can ruga, nan birni kika zo," cewar Momi cikin ɗaga murya. Ko kaɗan ran Dadi bai ɓaci ba, sai ma murmushi da ya yi. Najila ko bata kalli inda Momi ke zaune ba. "Ki bani amsa, a ina za ki zauna, nan gidan ko can inda kuke zaune?" Dam gaban Najila ya ba da, don har ga Allah idan da so samu ne, za ta fi so su zauna a gaban Momi. Don ita gwara mata faɗa da zagin Momi a kan irin matsar da Mashkur yake yi mata, tare da tsotse mata baki da jagula mata jikin da yake yi. Sai dai ba ta da damar faɗar hakan, sabida tunawa da jan kunnen da ya yi mata. Jin shirun ya yi yawa ya sa Dadi cewa, "Kin yi shiru, muna sauraron ki." Mashkur kam banda faɗuwar gaba babu abin da yake ji. So yake ta ɗago kai su haɗa ido ko ya samu damar tuna mata gargaɗinsa, ita kuma ta ƙi ɗagowa, sai ma ƙara yin ƙasa da kai take.
A hankali Najila ta buɗe baki jikinta da bakinta, kai komai ma na jikinta rawa yake ta ce, "A can ɗin zan zauna," Najila ta faɗa cike da tsoro. Tsaye Momi ta tashi tana cewa, "Wallahi baki isa ba. Ku ji min shegiyar yarinya, 'yar mitsitsiya da ke kin iya gulma da kinibibi, to a nan za ki zauna kin ji na gaya miki." Najila na karkarwa ta ce, "To." Kallon Daddy Mashkur ya yi, Daddy ya shafa kanshi yana cewa, "Ka kwantar da hankalinka auta, can ɗin da ta zaɓa a nan za ki zauna ka ji?" Sabida daɗi har bai san lokacin da murmushi ya suɓuce masa ba. Ƙasa ya da kai yana cewa, "Daddy mun gode, Allah ya ƙara girma." "Tashi ku je," Daddy ya faɗa abinsa. Hauka ne kawai Momi ba ta yi ba. Ta so dukan Najila sai dai ba za ta iya saka hannunta jikin wannan ƙazamar ba. Tana ji tana gani haka suka fita a falon. Har mota Mashkur ya kai ta yana murmushi. Bayan ya buɗe mata ƙofa ta shiga, ya zaga ta inda yake ya yi kissing bakinta. Yana cewa, "Haka nake so ki zama mai jin magana kin ji amaryata. Yanzu dai ki jira ni ina zuwa, minti 2 kawai ya isa." Yana tafiya Najila ta taɓa baki tana cewa,
Ko mene ne kuma 2 minutes oho masa. Ta kwantar da kanta jikin kujerar. Falon Mashkur ya koma ya je dab da Momi ya riƙe hannunta. Fizgewa ta yi tana hararsa. Murmushi ya yi yana cewa, "Haba sweet mom, kin fa san ba na son ɓacin ranki. Don Allah Momi ki saki ranki. Ki so Najila kamar yadda kike so na." Ka rufe min baki auta, kana da kunya kuwa? Rufe ido ya yi yana cewa, "Momi anjima zan dawo, kin ga ɗiyarki tana kiran waya." Ya faɗa yana nuna mata wayar da ta fara ringing a hannunsa. Tuni lambar Yasmin ta bayyana. Murmushi Momi ta yi tana cewa, "Idan ka je ka gaishe ta." To ya ce ya tashi yana dariya. Abin da Momi ba ta sani ba kuwa, shi ya tura wa Yasmin text message ya ce ta kira shi. Yana zuwa ya samu Najila har ta fara barci. Bayan ya tada mota ya ɗauki wayar. A kunne ya kara yana cewa, "Hello baby, wai har yanzu ba ka zo ba ina ta jiranka. Bayan ka san na gama haɗa lefen gani kawai za ka zo ka yi. Abin da bai maka ba sai a canza." Murmushi ya mai sauti yana cewa, "Na san baby na ta iya zaɓe. Kar ki wani damu na san kayan sun yi kyau." Kuka Yasmin ta sa tana masa shagwaɓa. Nan da nan ya ji babu abin da yake so sai ganinta. Tuni ya karya akalar motar ta dawo daga hanyar Sabon Gida zuwa gidan su Yasmin. To to shi kenan ki kwantar da hankalinki ina hanya yanzu haka. Wani tsalle Yasmin ta yi ta katse kiran tana faɗawa cinyar Mama. Sai da Mashkur ya yi nisa a hanyarsa ta zuwa gurin Yasmin, ya tuna da Najila da ke kwance. Barci mai nauyi ya fara ɗaukar ta. Ya so juyawa amma ba zai iya ba, don haka ya tafi da ita a cikin motar. Tafiya yake yana jin farin ciki da annashuwa na ƙara ziyartar zuciyarsa. Tun yana tafiya a hankali har ya ga tafiya ba ta sauri. Gudu ya saki tare da kunna waƙar soyayya mai daɗi. Tuni ta haɗe cikin motar da sauti mai daɗin gaske. Tafiya yake yana jijjiga. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gane yana cikin farin ciki. A ɗan firgice Najila ta farka saboda jin iska mai zafi ta fara kaɗawa. Ga ƙarar kiɗar da ke tashi. Hannu ɗaya ya sa ya tare ta, ɗayan yana tuƙi da shi. Fuskar shi ɗauke da murmushi ya fara shafa fuskarta yana cewa, "Ke da wa na ga kin tashi a firgice?" Langaɓewa ta yi a jikinsa ta ƙi tanka sa. "Ko dai azumin magana kika ɗauka?" Nan ma Najila ba ta yi magana ba. Sai ma kwantar da kanta jikin kujerar motar ta yi tana lumshe ido. "Ke ma kin iya miskilanci ko?" Turo ɗan ƙaramin bakinta ta yi tana girgiza masa kai. "To mai ya tashe ki a daidai wannan lokacin kuma, har kina firgita?" A hankali Najila ta ce, "Ni ma ban sani ba." "Shi kenan ki rinƙa addu'a idan za ki kwanta barci." Cike da sanyin jiki irin na wanda ya tashi a barci ta ce, "Ai ba dare ba ne, kuma in dai zan kwanta da dare ina yi, kaka ma tana tofa min. Wa ya gaya miki a barcin dare kawai ake addu'a?" Shiru ta yi don ba wanda ya gaya mata. Ni ko na ce wasu manyan ma ba sa addu'a lokacin baccin rana. Ya kuma kamata mu gyara. Kin yi shiru. Ni ma ban sani ba. To shi kenan sai ki kiyaye, kin ga dai abin da ya faru yanzu. To Najila ta ce tana ƙoƙarin komawa barcinta. Kin ga ma mun zo inda nake son zuwa, ki zauna a mota ni zan shiga nan gidan, ya faɗa yana nuna gate ɗin gidan su Yasmin. A hankali ta ɗaga kai tana kallon gidan gabanta na faɗuwa ta ce, "Kaɗa nan kuma ina ne? Wai ku dama a birni kowa gidansa haka yake da ciyawa? Ka ga da na zo da saniya na ai da ta samu abinci." To masu saurare.
Bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.